Da ɗumi-ɗuminsa, ƙungiyar CAN ta nisanta kanta da Bishop-Bishop da suka halarci ƙaddamar da Shettima. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN a ranar Laraba ta nisanta kanta daga Bishop-Bishop da suka halarci ƙaddamar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, inda suka alaƙanta abin da cewa sun je wajen ne don ƙashin kansu. Mataimakin shugaban CAN na jihohi 19 da Abuja da kuma shugaban CAN na jihar Kaduna, wato Reverend Joseph Haiba, ne suka furta hakan a yayin wani hira da manema labarai a garin Abuja. A cewar kushen CAN ɗin, mutanen da muke gani a taron ƙaddamar da Shettima da aka gabatar a matsayin bishops mutane ne da ba su samu isasshen lokacin koyon saka tufafin bishop ba. Duba hoton sosai, za ka ga wani fim ne na Nollywood. To wannan kenan, fatan mu a nan shine Allah ya taƙaita ya kuma sa a yi wannan zaɓe wanda yake tunkarar mu na shekara ta 2023 lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.